Abdullahi Isa.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa ga muhimman karin labaran duniya na wannan lokaci. Ƙasashen Mali da Niger sun rasa sojojinsu biyu bayan wasu mabambanta hare-hare daga mayaƙa masu iƙirarin jihadi a ƙasar Mali. Kusan sojoji 50 ne suka kwanta dama, yayin da a jamhuriyar Nijar kuma ƙasar ta rasa dakaranta 16. Za ku yi cewa kuma a yau dai shugabannin ƙasashe da gwamnatoci 12 ke haɗuwa a Saliyo, taron da aka shirya ƙarshen inuwar ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, wato ECOWAS. Ga labaran yadda muka same su, musoma da ƙasar Mali, inda akalla sojoji 50 ne suka mutu a jiya Asabar a wani harin kwantar bauna da Abzinawa 'yan aware tare da haɗin gwiwar masu da'awar jihadi suka kai kan ayarin sojoji da ke dab da barin garin Anefis da ke arewacin ƙasar. Wannan harin yana ɗaya daga cikin mafi muni da sojojin Mali suka fuskanta a ɗan tsakanin nan tun bayan taɓarɓarewar yanayin tsaro a ƙasar ta Mali tsawon shekaru 15 da suka gabata. Kusa da ƙasar ta Mali, a jamhuriyar Nijar, wani harin ta'addanci da aka kai kan rundunar sojan ƙasar a yankin Tera da ke jihar Tillaberi a ranar Juma'a. Harin ya yi sanadiyar mutuwar dakarun ƙasar 16 da kuma raunata wasu 23. Dakarun na Nijar sun samu nasarar kashe 'yan ta'adda 15, ƙwato babura biyar da kuma lalata wasu guda huɗu, kamar yadda ma'aikatar tsaron ƙasar ta tabbatar. Sanarwar ta nuna cewa martani cikin gauga na jami'an tsaron Nijar waɗanda ke samun goyon bayan rundunar sama ya tilasta wa 'yan ta'adda janyewa daga yankuna. Kwanaki kaɗan bayan da jami'an tsaro suka tabbatar da sakin ɗaliban makaranta 35 da malamai bakwai da aka sace daga garin Orire a jihar Oyo a tarayyar Najeriya kenan a farkon wannan mako mai karewa, musamman ranar Talata, wasu mutane ɗauke da makamai kuma sun kai wani hari a makarantar sakandare ta gwamnatin Olowa da ke ƙaramar hukumar Dekina ta jihar Kogi, yayin da ɗalibai ke rubuta jarabawa ƙasa ta NECO. Sun gudu ɗalibai biyu kuma shugaban makarantar da kuma wani jami'in NECO na wucin gadi. Wani bincike da wasu kafafen yaɗa labarai a tare ta Najeriya suka gudanar zuwa wannan lokaci na bayyana cewa aƙalla 'yan Najeriya 529 ne aka sace waɗanda ke hannun 'yan ta'adda, yayin da takwas daga cikin masu garkuwa da mutane suka shiga hannun 'yan sanda. Waɗanda abin da ya shafa sun haɗa da yara 'yan makaranta, masu ibada, manoma, shugabannin gargajiya da ƙauyawa, fasinjoji da ma jami'an tsaro waɗanda aka bayyana yanzu haka ke hannun 'yan ta'adda. Kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, shugabannin ƙasashe da gwamnatoci 12 ne za ke gudanar da taro a Saliyo ƙarƙashin inuwar ƙungiyar nan ta ECOWAS, taron da ke gudana a Lungi, a harabar birnin Freetown, babban birnin ƙasar na Saliyo. A wannan gangami na Saliyo ake sa ran naɗa sabon shugaban hukumar zartarwa na wannan ƙungiya, wacce ake da ɗan takara ɗaya tilo, wato Janar Birame Diop, tsohon ministan tsaro na Senegal. Bayan share kusan mako ɗaya ministocin harkokin wajen ƙasashen sun share fagen shirya wannan taro, shugabannin ƙasashe sun soma nasu taron a yau, inda za su dukufa kan batutuwa da suka jibanci siyasa, tattalin arziki da kuma tsaro, musamman ma yaƙi da ta'addanci da haɗa yankunan su ga baki ɗaya.
RFI.
Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Wani jirgin ruwa ɗauke da mutane 116 tare da ma'aikatansa ya kife a daren jiya Asabar zuwa wayewar garin yau Lahadi a gabar tekun Guyana. Sanarwa daga ministan ayyukan jama'a John Edghill, wanda ya sanar da nasarar ceto mutane takwas daga cikin fasinjoji. Rahotanni na bayyana cewa da misalin ƙarfe 3 da mintuna 15 na yamma a jiya Asabar ne jirgin mai lamba MV Barima ya tashi daga garin Georgetown ɗauke da fasinjoji 116 da kuma ma'aikatan jirgin kan hanyarsa zuwa Port Kaituma da ke yammacin Guyana. An samu kiran gauga da misalin ƙarfe 11 na dare, kamar yadda ministan a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa ya tabbatar. Masu aikin ceto na ci gaba da aikin gano mutane da suka bata yanzu haka. A ƙasar Gina Conakry, 'yan majalisu sun zaɓi Dr. Dansa Kourouma, tsohon shugaban majalisar riƙon ƙasa, a ranar Juma'a a matsayin shugaban majalisar dokoki. Zaɓen na sabon shugaban majalisar dokoki na daɗa tabbatar da dawowar wannan ƙasa kan turbar demokuraɗiyya tun bayan zaɓen shugaban ƙasar da ya kai ga nasarar Mamadi Doumbouya. Firaministan Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya Felix Moloua da mambobin gwamnatinsa a jiya Asabar sun isa garin Birawo a arewacin ƙasar mai nisan kilomita 65 daga garin Amdafok, inda aka kai wani mummunan hari a ranar 30 ga watan Yuni. Amdafok wani gari ne da ke kan iyaka da Sudan, wanda ke fuskantar harare daga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai kan iyaka, yayin da Sudan ke ci gaba da fuskantar yaƙi tsakanin sojojin gwamnati da rundunar 'yan sa kai ta RSF.
'Yan Amurka da dama ne da ke kan gaba wajen yaƙi da cutar Ebola a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo a yanzu haka aka killace su a wata cibiya da ke Kenya, wacce cibiyar ke kula da cutuka da rigakafi ta Amurka, wato CDC, ke kula da ita. Wani jami'in ma'aikatar harkokin wajen Amurka ya tabbatar wa RFI da wannan bayani a ranar Juma'a da ta gabata, wanda ya bayyana a matsayin matakin kariya, inda Washington ta buƙaci 'yan ƙasarta da suka kasance a Jamhuriyar Demokradiyyar Congo kuma su killace kansu na tsawon kwanaki 21 kafin su isa Amurka. Hukumar makamashin nukiliya ta Iran ta sanar.